Ga wannan gudunmuwa saboda Sayyidina Rasulullahi. Mutumin da ayyukansa suka kulle, suka rufe, ya buga ya buga, komai ya baya yiwuwa a gurinsa. Albarka Annabi, abin da zan faɗa maka, in ka haɗa yau zai yi. Amma kai haƙuri, kai ma ka tura ma 'yan uwa saboda Manzon Allah don su ƙaru, kowa da kowa. Mutumin da ya buga kowane aiki ya ba gan tasirinsa, ka nemi tsakuwa, ɗan uwana, ƙwaya 100 cuf. In ka samu kowace guda ɗaya, karanta mata Ya Latifu kafa ɗaya ka tofa mata, karanta mata Ya Razzaku kafa ɗaya ka tofa mata, ka karanta mata Qul Huwallahu kafa ɗaya ka tofa mata. In ka gama, sai ka je ka samu wani guri mai sanyi, mai sanyi, wanda ka san sanyi baya gabce ma wurin. Ka yi bismillah, ka faɗi sunanka, ka ce ni wane ɗan wane jikan wane, ina so Allah ka sa mustajaba a cikin aiki na, ko kuma Allah ina so ka buɗa min a cikin lamarina, ina so ka ba Allah ka hore min abin da zan sai kaza ko zan yi kaza, ko Allah ina so ka samu mustajaba, duk abin da na tunkara Allah ka bani ikon gabatar da wannan abin a cikin sauƙi. In ka zuba a wannan gurin, in dai sanyi ba zai yanke ma wannan gurin ba, albarkan Muhammadu Rasulullah, kai ma in Allah da karuwa ta riƙa sauka a hannunka kenan. Wannan bai da wahala. Idan kuma ba za ka iya bana zuwa inda kogi yake a zuba su. Sai na biyu, ɗan kasuwar da yake son ya fita kasuwa, Allah ya buɗa masa lamarinsa, Allah ya bunƙasa mai lamarinsa, ko da bara yake yi, ka sa a rubuta ma la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kafa bakwai a jikin allo, amma da tawada ake rubutun. Sai ka sa hannu ka murja rubutun haka, sai kai bismillah ka shafa ma fuskar ƙara murjewa, kai bismillah ka shafa fuskar ƙara murjewa, kai bismillah ka shafa ma fuskar ka. Alfarman Manzon Allah, in ka fita a yau, in kai haka a yau, za ka ga canji da izinin Allah. A jaraba, na baku saboda Manzon Allah, daga almajirin Kwalifan Fada Jibiya. Wallahi duk wanda ya gwada wannan sai Allah ya biya mai buƙata in Allah ya yarda. Allah ne bai yi ba ni ba, amma in dai ka gwada za ka yi ma Allah godiya. Ina ƙara jan kunnen mutane da gargaɗin cewa kada wani mutum ya riga ɗaukar bidiyoyi na yana yin posting ɗinsu a cikin account ɗinsa. Ka zo ka ga ya ɗora lamba, saka ɗauki lamba ka kira shi, ko ka mai wasu mai damfare ka da sunana ya karɓar ma kuɗi. Babu ruwana, ba na yi wa mutane kuɗi, ni ma neman su nake yi. Ni almajiri ne, ta ya zan ce zan maka kuɗi? Eh, sannan abu na biyu, bani da ikon da zan ce da tsiya sai ka warke da cuta. Allah ne mai warkar da cuta. Allah shine ya halicci ma cuta kuma shine ya halicci maganinta. Fa kullu da'imin dawamun, dukkan cuta tana da magani. Kuma Allah shine cewa ma sha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Allah shine yake da maganin kowace irin kalar cuta. Dan haka ni in ka zo guri na, zan iya ɗaukar iya abin da na san zai taimaki rayuwarka in baka, na buɗewar taurari ne, ɓangaren kasuwa ne, ɓangaren harkar abin da ya shafi mallaka ne, ko wani abu, zan ma iyayen da Allah ya hore mu, ko kuma a duba maka ya yanayin tauraron ka suke, ko ya ne ya yanayin al'amuran ka suke. Amma magana ta ka ce wai in ce ka turo kuɗi in ma kuɗi, ƙarya ne. Ba na yin wannan aikin, ba aiki na ba ne. Masu yi Allah ya shirya su. Ine ma kowa fatan alkhairi. Sannan lamba ta ƙwaya ɗaya ce, ba a damuna da kira, ta wasu ce kaɗai ban da kira. Ine ma kowa fatan alkhairi. Akwai lamba ta akan profile ɗina. Allah ya ban mu da sirri na Rasulullahi, masoya.